إذا كانوا مخلصين مسلمين في السر والعلانية.
To ma'abota tafsiri suka ce idza nasahu lillahi wa rasulihi ɗin nan shine idza kanu mukhlisina, in sau masu wato ikhlasi a tsarkake zukatan suke, musulmi na masu miƙa waya fi sirri wal alaniya, a zahiri da ɓoye ko a fai da ɓoye, haka suke, zuciyar tas take ba sofa ne, ba wata nibniyar nafaka, to shine ba su da haraju, ba su laifi a kansu. Amin.
حدثنا الفقيه أبو الوليد بقراءتي عليه حدثنا حسين بن محمد حدثنا يوسف بن عبد الله حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر تمار حدثنا أبو داود حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا سهيل بن أبي صالح عن عطاء بن يزيد عن تميم الداري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدين نصيحة، إن الدين النصيحة، إن الدين نصيحة. قالوا لمن يا رسول الله؟ قال لله لكتابه ولرسوله وأئمة المسلمين وآمتهم.
To shi na wani nan ya haɗi da abubuwan da yawa. Shi kenan sai mu wuce. Ya ce haddasa alfaqihu Abul Walidi, shi shehun Alkali Iyad ɗin kenan, malamin sa ne, shi ya zantar da mu, shi sa ce bi qira'ati alai, da karatun da ne a gabansa yayi karatun wannan, a haka ya karɓo shi a gurinsa. To ni na sai yanke sauran sai ce haddasana Abu Dawud, Abu Dawud ya zantar da mu, haddasana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya zantar da mu, haddasana Zuhair, Zuhair ya zantar da mu, haddasana Suhail bin Abi Salih, Suhail dan Abi Salih ya zantar da mu, an Ada ibn Yazid, shi kuma karɓo daga Dawo dan Yazid, an Tamim Dari, shi kuma karɓo daga Tamim ibn Aus Dari, shine Abu Ruqayyata, ya karɓo, sahabi ne wanda da nasara ne ya musulunta, shine ma'abocin kissan nan mai tsawo wadda yi tafiyan nan. To ƙala Abu Ibn dan Aus Dari ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzala mai tsira da amincin Allah ya ce inna dina an nasihatu, haƙiƙa addini nasiha ita ce shi. Inna dina an nasihatu, haƙiƙa addini nasiha ita ce addini. Inna dina an nasihatu, haƙiƙa nasiha ita ce addini. To sai dai faɗa so uku. Wannan ruwayar Abu Dawud ce, sai kauda ta Muslim da shi bai jera bai ba, kawai sai faɗi ɗaya a hamish ɗin, kawai aka faɗi uku ɗin. To inna dina an nasihatu, inna dina an nasihatu, inna dina an nasihatu. A ƙa'idar larabci dai inda mubtada yake to ma'arifa ne, shi kuma khabar zai zama nakira. A ƙa'ida sai dai ce addinu nasihatun, ita ce ƙa'ida, addinu nasihatun, ko ce inna dina nasihatun, saboda addin shine mubtada din, nasihatun shine khabar, to sai ya zama nakira. To a ƙa'ida haka ake a larabci. To amma idan lokacin da aka maida shi mubtada yana ma'arifa, khabar ɗin ma ya zama ma'arifa, to kuma akwai wani labari, wani saƙo a ciki, akwai saƙo a ciki. Kamar da Ubangiji ya ce Allahu samadu, ko ce Allahu samadun, amma sai ce Allahu samadu, kaga akwai saƙo. Sannan sai yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi Sai ce wallahu ganiyu, ya ce wallahu ganiyun wa antum fuqara, sai ce wallahu ganiyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To wannan duk wani sako ne a ciki. Ka gani, sai ce wallahu ganiyun, ita ce ka'idar larabci ma'arufa sananniya. Antum fuqara, amma sai ce wallahu ganiyu wa antumul fuqara. To irinsa ne nan annabi alaihi sai ce inna dinan nasihatu, ko kuma ce inna dina nasihatun, sai ce inna dinan nasihatu. To idan aka sami ta'arifu ɗarafaini yufidul hasara, shike kanan kawai. Yan duk abin an tattare shi a iya wannan. Saboda ka addini ga baki ɗayan sakacokan nasiha ce kura. Shi yasa ya faɗa haka, ba wani ɓangare ba ne nasa, gaba ɗayan addinin kacokan ɗinsa nasiha ce. In ka cire ta to ba shi. Shi yasa ya sa masa ma'arifa alayhi salatu wassalam. Inna dina an nasihatu. Ya ce inna dina nasihatun. In ya ce nasihatun, to za mu zama wani abun a cikinta ba addini, a cikinsa ba nasiha. Amma duk abin da zaka zaga ka zagayo, to nasihar ita ce addinin. Kuma saboda ƙarfafa ta da cusa ta a cikin tunanin musulmi, shi yasa annabi alaihi maimaita ta so uku a haka. Duk da duk maganar sa alaihi salam ka san uku yake yi alaihi salam. Inda ya faɗi magana sa maimaita ta so uku domin abu lagu ta fi shiga ta zauna. Shi yasa za ga an tara hadisai da yawa saboda a nitsa ake maganar. In ya zo in ya faɗa sai ya shuru alaihi salam. Yanzu kamar wannan ɗin a lokacin da ya faɗar, ai cewa inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, sai ya shiru. An samu kamar minti 15 ba mai magana kuma. Shi sake cewa alayhi salam inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, ya shiru. Sai an samu minti 15 ko 20, sai sake cewa inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, inna dinan nasihatu, zai tashi. Sai wanda ranar gaba ɗaya kaf wannan shi kenan ta isa. To haka yake alayhi salam. Kaɗan in ya faɗa sai ja lokaci sake faɗa, alayhi salam ja lokaci sake faɗa, shi kenan an gama. Shi sa ta ke fi shiga, an tsara ta, an faɗe ta, ta zauna, an sake faɗa, ta zauna, an sake faɗa. Amma haka za a yi magana siriri ba za ta riƙu ba, saboda ya san shi maganarsa shari'a ce, komai nasa amfani ake da shi alayhi salam. Kuma ma qala kana qada'an ghairu mardudin, ta wata faɗa ya zama hukunci, ba za a juye da shi ba har abada. To shi yasa in ya zo magana kuma zai yi taka, kuma sai ya yi ta kadaran kadahan. Duk ijazi ne mafi yawan maganganun sa, bayan su masu tsawo wanda za su sa mutum ya manta abin da yake baya, ko ba za a gintsa maganar ba wanda saƙon bai isa ba kuma ta yanke. Haka yake daidai wa daida. Ijazun gairu muhil, sannan babu idnabun bumil wanda zai saka ka gosa, babu. Shi yasa da ya ɗauki Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma ɗora shi a raƙumi ya kuturna shi, sai ce ya gulam inni u'allimuka kalimatin. A wata rawa ya ce tanfa'uka fid dunya wal akhirah. Sai ce ihfazillah, ka kiyaye Allah, ka ba abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari, ya hafazka, sharaɗi ne to sai ya kiyaye ka. Ihfazillah tajirhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. To na ajere ajere kaɗan kadaran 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 kadahan. To haka yake maganganun sa alayhi salatu, baya yin su da tsawo saboda shari'a ce. To da ya faɗi wannan ya ce ka cokan ɗan addini, sai ita ce ka cokan ɗan addini. Ƙalu, sai sabai suka ce wanda suke gurin, liman ya Rasulallah? Kaga sun fahimci saƙon. Gawa ya ma'aikin Allah, gawa yake nasiha?
Ƙala, sai Annabi alaihi salam ce lillahi, shi addini nasiha ne ga Allah, wali kitabihi, kuma nasiha ne ga littafin Ubangiji Alqur'ani, wali rasulihi, kuma addini nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa a'immatil muslimina, sannan shi addini nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma amma ba a san bakin wato irin abin nan ɗin nan ne me suke cewa masu Hausa, wannan wanda magana take zama guda biyu ɗin nan, harshen damu. To ammatihim zai iya wa shugabannin addinin ake nufi, sha ɗaiɗaikunsu da kuma gaba ɗayansu zai iya ɗaukan haka. Kuma zai iya ɗaukan ammatihim shine awamul musulmina, sunan gama garin musulmi wanda ba shugabanni ba, shi ma addinin nasiha ne gare su. To amma wannan ya zama shine ya fi zama fili wadihi, mafi yawa dama wannan ake ɗauka. Ƙala a'immatuna, alƙali iri ya ce shugabanninmu sun faɗa, wato yana nufin a mazhabarsa ta Malikiya. An-nasihatu lillahi wa lirasulihi wa a'immatil muslimina wa ammatihim wajibatun. Nasiha ga Allah, nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nasiha ga shugabannin musulmi, nasiha ga sauran al'ummar musulmi wajibatun, wajibi ne akan kowane musulmi sai yayi.
قال الإمام أبو سليمان البستي: النصيحة كلمة يعبر بها عن جملة إرادة الخير للمنصوح له، وليس يمكن أن يعبر عنها بكلمة واحدة تحصره.
قال الإمام أبو سليمان البستي، الإمام أبو سليمان البستي يتي النصيحة، wannan nasiha, kalimatun, kalma ce dunkulalliya, yu'abbaru biha an jumlati iradatul khairi, wanda ake ta'abiri a furtata, wanda ta dunkule jumlati iradatul khairi, wato dunkulallen nufin alheri, lil mamsuhi lahu, ga wanda ake wa nasiha. In aka ce nasiha ne maka nasiha, ma'ana na dunkule nufin alheri kowane iri ne gare ka, shine ma'anar nasiha. Yace wa laysa yumkinu an yu'abbara anha bi kalimatin wahida na hasuruha. Ita wannan kalmar nasiha ba za ka iya samo wata kalma guda ɗaya gwauruwa ka ce ita ce ma'anar wannan ba, zai yiwu ba. Ka faɗi kalma guda ɗaya ka ce ga abin da ake nufi da ita. Kamar misali ka ce fursa, sai ka ce igtinamul waqati ko igtinamul umur, shikenan kai shiru. To ita wannan ba za ta karɓi irin wannan ba. Ka ce alfiqihu, sai ka ce ma'anahu alfahamu, ba irin ta bace. Yace ba za ta iya fassaruwa da kalma guda ɗaya ba, sai dai a ce a dunkule niyyar alheri kowane iri ne ga wanda kake wa nasiha, shine ma'anar nasiha.
ومعناها في اللغة الإخلاص.
Yace ma'anarta a luga, in ka ɗauke ta a lugar Larabci kurin ba islahi ba, al-ikhlas kawai, ikhlasi shine ma'anar nasiha kenan.
من قولهم نصحت إذا
Tul asala hallastuhu min sham'ihi, daga faɗar Laraba na sahatul asala, na tace zuma, idza khallastuhu, in na cire na tace ta, min sham'ihi, daga kakin. Idan ka samu zuma, ka ɗauko ta, ka ɗauko yankin ta ta koko, sai ka zuba a ciki, sai ka dinga matsawa kana yi, sai kuma ka sa wani abu kamar tukunya ko bokiti, tatacciyar zumar tana ta zuba cikin wancan, kuma haka kai gana za ka sa tsumman ka matse, ka matse, ka matse, ka matse, alamar wata tiƙa ko alamar kakin ba za ta taɓa shiga cikin zumar ba. In ka gama sai ka cire kakin ga kuma zumar. To shine ma'anar nasiha.
Nasahatul asala idza khallastuhu min sham'ihi, idan na tace ta na fidda ita daga jikin kakin, ta zama zunzurutun zama tsorarta, babu sofanan komai a ciki, to shine ma'anar nasiha.
قال أبو بكر
Sai dai kafin na wuce ko in aka samu kaki na zuma, ai na jin shi ake dunkulewa, ake gogawa a jikin zare na aikin fata sai ya kwari. Sannan shi ake sawa a tukunya, sai a sa a kan wuta, sai a tafasa, sai ga ya juya ya zama ruwa. To ana yin wannan, sai kakin aka tafasa shi sai ya zama ruwa, to sai ga ana sha, shi ma daɗi ne da shi. To da yawa a yanzu idan a littattafai da masu harkar magunguna suka ce amfani da ma'ul khalli, to sai ga mutane suna zuwa suna so vinegar, sai ce shi ne ma'ul khalli. Wannan kakin in ka tafasa shi ya dawo ruwa shine ma'ul khalli. Don maganin da aka ce da ma'ul da wannan ake yi, shikenan mu je. Amin.
وقال أبو بكر بن أبي إسحاق الخفاف: النصح فعل شيء الذي فيه الصلاح والمؤامة.
Abubakar bin Ishaq al-Khaffaf shi kuma sai ya ce annusu, in aka ce nusu fi'ilu shay, aikata wani abu ko aikata abin da allazi fihi salahu, a cikinsa akwai gyara, wala mala'amata da dacewa, to shine nusu kenan. Eh, abin da akwai gyara a cikinsa, inganci, mula'amata da dacewa. In aka ce ne maka nasiha, abin da nake gaya maka nan akwai maslaha a ciki, akwai gyara a cikinsa, ko kuma dacewa, zaka ci riba. Yace to shine ma'anar nasiha.
مأخوذ من نساه وهو الخيط الذي يخاط به الثوب.
To shi kuma ya ce ma'khuzun minan nasahi, an karɓo, an ciro kalmar ne daga zare. Zare. Huwa al-khaydu, shine zare, allazi yukhadu bihi sawb, wanda ake dinka tafa da shi, kamar wannan zare da teloli suke, da zare da ake amfani a saka botar a wane ne, shirin wannan. Yace shi abin da ake nufi da shi kenan.
وقال أبو إسحاق الزجاج.
Nahawu Abu Ishaq al-Zajjaj shi kuma ya kuma maganar masana nahawu da luga. Abu Ishaq al-Zajjaj shi ma ya faɗi kwatankwacin wannan, ya ce ita nasiha minan nasahi, daga zare ne aka ciro ta. Shi zare in aka saka shi, ai ɗinke ɓaraka yake, sai ɗinɗinke tufan da zaka sa ya rufe maka al'aura, sannan tufan da zaka sa kuma kai ado da shi. To ita ma aka ce nasiha haka take maka, da wanda ya gaya maka abin da zai rufe maka baraka ne, ya ɗinke maka baraka, sannan kuma za ka yi ado da shi ka ci riba, da yadda ka shiga za ka yi alfahari. To daga wannan aka ciro kalmar nasiha.
فنصيحة لله تعالى
Amma an san afiruwa.
ووصفه بما هو أهله.
Ai kalmar zaren ce afiruwa. Eh. Ai sunan mace ne a Hausa. A ce wancan afiruwa.
Yawanci tabbata suna sa.
An faɗe ta an ce wancan afiruwa ce, to ma'ana zaren gwana. Zaren gwana. Eh, siriri. Ka san gwana in ta yi zare irin wannan na kaɗi da ake sai a yi ɗinki da shi. Ba zai ga wani gurin ya tulluɓi wani gurin ya siriri ba, za ka shi tar. To shine afiruwa, zaren gwana. In ta zai a sa shi allura a yi ɗinki da shi. Wanda sihatullahi ta'ala sihatul itiqadi lahu bil wahdaniyati, Aka ce addini nasiha ne ga Allah, sai suka fassara me ake nufi nasiha ga Allah, sai ce sihhatul itiqadi lahu bil wahdaniyya, shine ingancin kuduri gare shi da kadaitaka.
Eh.
Ka kudire Allah ɗaya ne, kuma in kudirin mai inganci, to shine nasiha.
To.
Ba kudiri marar inganci ba. Ga kudirin a irin na mushrikai, ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika illa sharikun huwa lak. Ka san da kafin zo annabi sun zo talbiya ta aikin hajji haka suke ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, labbaika la sharika illa sharikun huwa laka.
To.
Wai akwai sharikin da Allah ne ya mallake shi, shi ke kaza, amma kishiyar Allah ce. To ba a san irin wannan. Sai kana da ingancin ƙuduri, ya zama mai Allah ɗaya, mai Allah ɗaya, amma wuya ce da shi, wuya ce da shi. Shi yasa ba ran da mutum zai samu Allah wanda zai haka dama ko hagu. To wanda zai waya dama ko hagu ma yamilu zata yamina aw zata shimali, to zai rabu da Allah. Sai dai ka tsaya sak Allahn kuran, ka zama kukan borin turki. Daga Allah sai Allah, shi kenan. In samu to Allah, in rashi Allah. Amma mutum ya ce in zai samu kaza sai ya aikata tsafi iri kaza, to magana ta lalace. Sai an yi kaza za a zama kaza, sai an yi kaza za a zama kaza, to magana ta lalace. Ba maganar ingancin ƙuduri na wahadaniya. Amma babu wani mai tasiri ko a ina ike, ko waye shi, la tasiri shi min ka'ina tafi asarin ma, shi kaɗai ke da iko. Babu wanda ya taimake shi wajen halittar bayansa, ba wanda yake taimakonsa wajen tafi da su, ba mai ziga shi, ba mai sa shi, ba mai hana shi, shi kaɗai yake tunkwal. To ka samu wannan duk abin da ita so, in ba lafiya shi kaɗai ne zai baka lafiya, in haihuwa ce shi kaɗai ke barwa. Shi yasa annabi alaihi salam ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Taimakon da kawai zaka iya yi nema gurin wani, kamar ana nan yanzu akwai alƙalami zan yi rocin Allah wanda Allah taimaka min miƙo min, to wannan baya ciki.
To.
Wannan rayuwa yau da gobe ce.
To.
Amma idan kana buƙatar wani kuɗi ko jari wajen wani, kuma ya ɗan uwanka ne yana da shi, shi ma ba shi zai baka ba, amma za ka iya zuwa ka tambaye shi.
To.
Amma abin da za ka yi sai na Ali radiyallahu ce sai dai ka roƙi Allah, ka ce Allah tankwasa mun zuciyarsa sai ya ban.
Bani.
Wurin Allah za ka koma dai, kar ka ɗauka zai baka kai tsaye, to roƙi Allah ya tankwasa maka shi.
Inna.
In ya tankwasa sai ka baka. Da abin da ka zai sai haka ake. To sai ka samu wannan. In wani abu za ka shiga na wata harka to koma gurinsa. Shi ne kaɗai zai iya, zai sa ko ya hana, shi zai canja zukata. To shi yake da wannan. Amma daga ran da mutum yake jin wane zai iya yi ba shi ba, to shi ma magana ta ɓaci.
Eh.
Shi yasa yanzu imani zai yi wahala, saboda mutane masu bubbuge shi suna da yawa. In mutum yana neman wani abu ko aiki ko mukami ko shiga makaranta, sai ka ji an ce ai sai kana da wani.
Eh.
To daga ran da ka yadda da wannan ka samu matsala imani. Ka haƙura kurin. In akwai asbabu za ka iya bi, amma kar ka ɗauka wannan ne zai.
To.
In aka zo ka ce akwai wa'ina amma ka je ka yi abin da aka ce. In ya rubuta za ka shiga makarantar, to in duk duniya ta haɗu ta hana ka bata isa ba. In kuma bai rubuta ba, kowaye naka bai isa ba.
Eh.
Wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wa law ijtama'at wa law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Ba abin da zai faru sai wanda yi. Amma wayancan abin da ake ta faɗa yanzu su suke raba mu da imani. Za ga kowa kusan fanko yake tafiya, amma komai shi kaɗai ne. Za ka ce yan tafiya ka yanzu ka miƙe nan sai wani ya aje kujerar nan, kana sai ka ɗan buge ta kace kaga wani ya jawo. Imanin ka yi ƙasa.
Sai ka ɗauka Allah ne kawai. Wannan ya rubuta tun azal sai ka yi wannan. Wa wasuhu bima huwa ahlu, da kuma siffanta shi da abin da ya dace da shi din.
ووصفه بما هو أهله.
Ka siffanta Allah da abin da ya dace da shi. Kar ka siffanta shi da wani abu ba wanda ya dace da shi ba. Watan zihuhu la yajuzu alai, da kuma tsarkake shi daga abin da bai halatta gare shi ba.
وتنزيهه عما لا يجوز.
Da abin da bai halatta gare shi ba ka tsarkake shi, ne ce subhana din.
To.
Ya tsarkaka ga dukkan abin da bai dace da shi ba.
Eh.
Shi yasa da za a yi ma'anar Isra'i sai ya ce subhanallazi asra. Ma'anar wannan cire hankalinka. Abin ya wuce shi, ba magana dabara ba ce, iko kawai za a nuna. Iko ne. Ga shi yasa ga yanzu harkar sabis da ake na wayoyin nan da abubuwa da ake sadarwa ba a intanet da waye, yanzu na zai ga ta samu halal, sai sabis ɗin ya yanke.
Eh.
A da magana ce ta dabara. In mai iko ne wanda zai wannan. In ya ce kawai ya yanke, na ma amru iza arada sharan ya kula kun ya zaba ba dan da ran da zaka samu wani kuskure a wannan. To wannan isassa ce. Amma abin da ba na samu na dabara dole sai ka samu matsaloli.
To.
To shi sa da ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da abin da zaka ji ka ji hankalinka, abin ya wuce shi, hankalinka yana da iyaka. In aka ƙure shi ba zai iya aiki ba, sai ruhinka ne zai iya karɓa, to sai ka sallama.
To. والرغبة في محابه.
Da kuma kwaɗayi cikin abin da yake so, sansa. Kullum gurinka yadda zai so ka shine a ragaba tufi. Wannan kalmar ragaba, abin da yake fassara ta harafi kawai, ko fi ko an. In ka sa an, wato ƙi kenan. In ka ce ragabatu an mahabihi, da ƙin abin da yake so. Amma ka ce fi mahabi, san abin da yake so. Ragaba harful jarri shi yake tantance ma'anarta, ko ta zama hubbu ko ta zama karahiya. In ka ce mai masu fiƙihu suna cewa wajen jirwaye da kamar wanka ga mace mai takaba, sai ce ne fi kilaragibun, to kaga yana sha'awa kenan. Amma da ce ni an kilaragibun, to baya ƙaunata kenan. Sai ce wa targabuna an tanki hohunna, an tanki wani, an ce bai hamza da nuni, ma'anarsa an cire fi, wa targabuna fi an tanki hohunna. Amma sai ya ce man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ga wannan wanda ya kyama ga millati Ibrahim sai wawa.
Eh.
To ya ce war ragabatu fi mahabbihi, da kuma kwaɗayi da so cikin abin da yake so. Wal bu'di an masahidihi, da kuma gudun abubuwan da suke jawo fushinsa.
والبعد من ساخطه.
Duk abin da aka zai ja fushin Allah to sai a kiyaye shi.
والإخلاص في عبادته.
Fi ibadatihi, da kuma ikhlasi a cikin ibadarsa wajen bautarsa, to sai a kiyaye a sami ikhlasi a wannan. To wannan shi in aka yi haka to shine an-nasihatu lillahi, sayatul i'tiqadi lahu bil wahdaniyya, wasuhu bima huwa ahluhu, tanzihuhu amma la yajuzu alaihi, da arragabatu fi mahabihi wal bu'di an masakidihi wal ikhlasu fi ibadatihi.
To. Eh. Eh. Eh.
Shikenan.
Eh.
To amma kaga ya faɗa dunkule ne, amma fa abu ne mai faɗi sosai.
Eh.
Bu'di an masakidihi, da wanda yake fushin zai ja fushin sa, ai annaba ya faɗe su. Su ne farkon abin da Iblis ya fare wa Allah alƙawari. Da Allah ya kore shi daga rahama, ya tabbatar ya koru, sai ce to ba dan wa kai min haka, dan Adamu, to duk ƴaƴansa sai na sa sun kankare muka sun zama iri na. Amma me ya ce? Zan zuga su fala yughayyiran na khalq Allah, sai sun canja halittar Allah. Ya san wannan in kana neman gamo da kasawa na fushin Allah to wannan ne. Shine kuma wanda yanzu mutane suke ta fafutuka ba ruwansu. Dan Iblis ya san wa'annan algamu ne, wato nakiya ce mai tashi ban Iblis ya bumbunne, ana taka zai tashi ragargaza mutum. To annabi sai da tashi saboda tsaurin su sai ce la'anallahu kaza, wanda yi kaza Allah la'ance shi.
Eh.
Sai ya ce La'anallahu alwasilata wal mustawsila, ya la'anci wacce ta ɗora gashi, ta la'anci wacce ta ɗora mata. La'anallahu alwashirata wal mustawshira, ya la'anci wadda ta je aka datse mata haƙora suka zama daidai level, ba wanda iho wani tsawo, da wadda i da wadda i mata, wadda aka yi wa da wanda i ci a duk kuɗin su goro. Annabi alaihi salam sai la'ance su. La'anallahu al-mufallijata wal mutafallija, wacce ba ta da wushirya ta je aka kankare aka yi mata wushirya tar, ya ce wadda i da wadda aka yi wa Allah ya yi musu wannan. La'anallahu alwashimata wal mustawshima, ya la'anci wadda aka yi wa shashawa da wanda ya mata shashawa, da sai haɗa su. Wannan fushin Allah yake kawowa. Irin su zub da ciki, ijhad yana daga cikin abu na biyu wanda ya fi komai jawowa in an zo mutuwa Allah zai karɓa imani mutum mutu kafiri. To shi ma mutanen yau ba ruwansu da wanda ya ilimin, da wanda ya je son zuciyar, da wanda zai ɗaure masa gindi. Zub da ciki ba kamar komai ba ne. Har ma wani abin nan ake yi, wani tawili cewa ai in ya zama bai kai bai aka halittarsa ba ba komai. In mutum yana so ya karanta abin da sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yayi, ya fassara ciki da abin da yake cikin suratul mu'minun, laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Yana shiga mutum ya zubar ya aikata laifi. Zuma yana zama alaka fi qararin makin, ya shiga gurin ya zama da dufatun amshaj, ya zubar ya laifi. Fa khalaqana nutfata alaqa, in ya shiga zango na biyu mutum ya zubar to sai a ninka zunubin. Fa khalaqanal alaqata mudga, sannan wannan alaƙar matsatsakun aka mai da ita tsoka, in ya zubar an ninka masa zunubi uku. Haka sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗa. Sannan khalaqanal mudgata izaman, in ya shiga zango na huɗu aka zubar an ninka zunubin gida huɗu. Sannan ka saunar izama lahaman, ƙashin kuma aka rufe shi da nama, in aka zubar an ninka gida biyar. To sannan an sha'anahu khalqan akhara, aka bai da shi wata halitta, yana zubar da shi alaihi gurra, sai ya biya diya kowaye shi. Saboda ba abu ne mai sauƙi ba, amma saboda ba wannan nasihar, ba wanda yake so ba Allah ita, sai ga ba komai, yana ɗaukan abun kamar wani gashi a wato akan silin gashinsa aka ba ɗaukan sa da nuni. Sannan ikhlasi a cikin ibada, tsundarin ibadar ake so a sami ikhlasi, kamar sallah mutum ita saboda Allah. Sannan rassan da suke faruwa a cikinta zuwa masallacin riya sai ta shiga, mutum ya zama tattabaran masallaci kullum aka kira sallah shine, in ya zama ne yana yi ne dan jama'a su yabe shi to ya faɗi. Shiga sahun farko a sallah, mutum kullum aka je shine a sahun farko, in dan Allah yake shi kenan. Amma in akwai wani abu a zuciyarsa na ya samu matsayi a cikin zukatan jama'a su dinga kallonsa da kima, to ya faɗi. Haka wajen tsawaita sallah, ya kalailace ta dinga karatu dalla dalla dalla, ce ga wani akwai kyan karatu, in dan Allah yake shi kenan. Amma in a zuciyarsa akwai wani abu da yake nufi ya samu a zukatan mutane, ya faɗi. Haka kyauta, kyakkyawan ruku'u cikakke, in dan Allah yake shi kenan. In kuwa yana idan ya sami matsayi a cikin zukatan mutane shi kenan, ya faɗi. Kyakkyawar sujada ita ma haka. So da haka abin yana gurin Ubangiji, zuciyar yake kallo. Shi ikhlasi ba mala'ikan da ya san shi sai dai Allah shi kaɗai isan sauka. Ikhlasi baiwa ce Allah yake, mu roki Allah yi mana wannan baiwa, ba mala'ika baya sani. Ko ta kisa na karanta cewa mala'ikan da yake tattare da wani kullum yana yaban sai wannan bawan Allah ya dace, duba kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce zahirinsa na wakilta ka, amma ƙasa baka sani ba, dum tsinanne ne a gurin Allah, ce guri na tsinanne ne, kai zahiri ka sani ba ruwanka. Saboda ka kalma ce mai tsauri, al-ikhlasu fi ibadatihi, wannan sai mu roƙe shi taimake mu, amma yana da nauyi sosai kuwa akan komai.
Shi yasa za ka ga wajen babun nasiha aka ce karkai wa ɗan uwanka musulmi almundahana. Idan kaga zai hudda da wani amma mucuci ne shi bai sani ba, sai kai kiransa ka ce wane, wancan mutumin da za ka yi nasiha da shi mucuci ne, zai cuce ka, amma tsakanin da Allah na gaya maka. Masu shari'a suka ce to fa kai da Allah, in dan Allah kai shi kenan, in dan ka lalata sha'anin kai Allah yana kallon ka. Haka zo neman aure ya ce wane ya zo yana son yar mu zai aura, me za ka faɗa a kansa? Faɗa abin da ka sani wanda ya shafi aure, amma duk da faɗar da kai Allah yana kallon ka. Shin nasiha kai dan shi ko kai ne dan kai kafar ungulu kai burkulu a cikin al'amari? Yana kallon ka. Duk abin da za ka yi, haɗaratu naka da sakanatu da harakatu da lafazatu ina kallo. In ka furta kalma yana kallo, in ka rufe ta baka faɗa ba tana zuciya ka yana kallo, in kai shiru yana kallo, in ka motsa yana kallon ka. To daga cikin nasiha ga Allah shine ya ga cewa dan shi kai shikenan. Amin. Ina ga sai mu tsaya haka ai ko. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Eh. Uh-huh. Yau 5 ga wata. Ina ji. Ina ji. Hmm?